Da Malam ya gaya musu zai auku. Har ta dinga jin kamar ma ta mallaki Khalifa ne. Sai Fatima ce dai a ranta, ita ke ɗaga mata hankali. Ta kira Jidda a waya ta gaya mata abin da ke ci gaba da faruwa. Jidda ta ce, "Ummi, in tambaye ki mana." Ta ce, "Allah ya sa na sani." Ta ce, "Wai shin dama a baya Khalifa bai taɓa wata budurwa ba sai Fatima? Me yasa za ki ɗaga hankalinki haka akan Fatima bayan kina sane da cewa duk inda yake 'yan mata na tare da shi?" Ummi ta ce, "Ke Jidda, tsaya ki ji. Duk wata 'ya mace da ke tare da shi ita ke nace masa, bai damu da su ba. Fatima kawai shi yake son ta. Tarihin rayuwarsa ba macen da ke nunawa zai shiga kowane irin hali a kanta sai Fatima. Wannan al'amari yana matuƙar ɗaga min hankali da bani tsoro, Jidda." Jidda ta ce, "Kai, wani irin soyayya ce wannan? Ko da yake Fatin da Khalifa duka ababen so ne. Haƙiƙa ba abin mamaki ba ne don namiji ya shiga kowane irin hali a kan Fatima. Wannan yarinyar Allah ya hore mata kyau mai shiga zuciya, sannan Khalifa Allah ya hore masa kyau na ɗaukar hankali. Fatima za ta iya kamuwa da son Khalifa, haka Khalifa zai iya kamuwa da son Fatima fiye da duk yacce kike kwatantawa. Amma shawarar da zan baki ita ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Idan Allah ya ƙaddara Fatima matar Khalifa ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Allah ya baki wanda ya fi shi so fiye da son da kike wa Dakta Khalifa." Ta ce, "Jidda, idan na haƙura yaya zan yi da son da nake wa Dakta Khalifa?" Ta ce, "Ummi, tun a fari ni ce na sa ki a hanyar ki so Khalifa. Amma hakan bai hana a yanzu in baki shawarar ki yi haƙuri da Khalifa ba, saboda maslahar zuciyarki. Ummi, yana da kyau ki sani duk abin da Allah bai ƙaddara maka samun shi ba, ba za ka taɓa samun sa ba har abada, saboda Allah ya ƙaddara ba rabonka ba ne. Ki tsaya a kan wannan don ki zauna lafiya." Ko kusa shawarar Jidda ba ta samu karɓuwa a zuciyar Ummi ba, domin abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ji take har gwamma ta sallama wa wata Khalifa inda za ta iya yin hakan a kan ta sallama wa Fati. Su Hajiya ma sun tsaya tsayin daka a kan sai Ummi ta mallaki Dr. Khalifa, ko da yake su dukiyarsa kaɗai suke kwaɗayi. Dab da sallar magariba Ummi ta iso gidan su Khalifa, ta iske shi suna alwala tare da Dr. Bashir. Ta tsaya suka gaisa, abin mamaki fara'a ce ƙarara a fuskar Khalifa. Yana faɗin, "Yauwa ƙanwata, daman ina son ganin ki. Bari in dawo daga masallaci." Ta shige gida cike da zargi iri-iri a zuciyarta, musamman ganin yacce Fatima ta daina neman ta ko da a waya ne. Tabɗijam. Cikin ɗakin Mama ta fara shiga, ta iske ta ta tayar da sallah, ita da yake ba sallar za ta yi ba. Ba ta watsar da jakarta da mayafinta ta zauna gefen gado ta yi tagumi. Mama ta idar da sallah ta zuba mata ido ta ce, "Sai yanzu?" Ta sauko ƙasa suka gaisa ta ce, "Mama, yaushe rabon Fatima da gidan nan ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai Fatima ta ɗauke ƙafarta daga gidan nan ne saboda mun zamo surukanta." Ta ce, "Kamar yaya, Mama?" Ta ce, "In kina nufin baki san me ke faruwa ba?" Ta ce, "Mama, idan ma na sani ina buƙatar ƙarin bayani daga gare ki." Mama ta ce, "Ummin, hankalina a tashe yake domin Abbanku ya goyi bayan son zuciyar da Khalifa ya zo da shi ƙarara, bayan ya san hakan bai cancanta ba." Bakin Ummi na rawa ta ce, "Mama, kina nufin Abba ya goya ma Khalifa baya ya auri Fatima?" Ta ce, "Wannan shi ne damuwata. Ina tsoron kallon da mutane za su yi mana, musamman kasancewar Musbahu talaka Khalifa mai kuɗi, abin da kowa zai ce shi ne an yi amfani da dukiya gun dannewa Musbahu haƙƙi, don ba shi da dukiya. Ya kamata Abba ya taka wa Khalifa birki ya nuna masa jan ido, tunda ba shi za ya ɗaura wa kansa auren ba, dole ya haƙura, amma ya ce ba zai hana shi yin abin da ya so ba. Ina jiye wa Khalifa rayuwar da Abba ya sa shi, bai san babu ba, bai san ya nemi abu ya rasa ba, sai dai duk abin da ya nema sai ya samu. Wace irin rayuwa ce wannan? Idan Khalifa bai san rayuwa ba yanzu sai yaushe zai sani?" Cikin nauyin baki da takaici Ummi ta ce, "Mama, to ke kin amince?" Ta amsa, "To yaya zan yi, Ummi? Ina da ikon yi wa Abba musu akan wani abu da ya tsara akan Khalifa?" Ummi ta jinjina kai a zuciyarta ta ce, "Gaba ɗayanku kun yi kuskure, wato cikinku babu wanda ya damu da damuwata sai damuwar ɗanku. Haƙiƙa son zuciyarku da kanku ya zame muku damuwa, dama an ce son zuciya ɓacinta." Ta buɗe baki za ta yi magana wayarta ta fara ringin. Khalifa ne, ta ɗaga ya ce da ita, "Taho mana da abinci a nan ɗakinmu." Ta tambayi Mama abincin nasu, ta ce yana kan tebur. Wani irin Ummi take jin zuciyarta, kamar ba ita ba. Ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin nasa. Bayan ta zauna Khalifa ya ce, "Ina ƙawar taki?" Ta ce, "Fatima." Ya ce, ita ce, "Ai ina zaton a halin yanzu ka fi ni sanin inda take, tunda ka fi ni kusa da ita." Ya ce, "Ummi, ba haka ba ne, kina da matsayi babba a gun Fatima. Koyaushe tana maganar ki da ƙoƙarin ganin ta nema miki mafitar da za ta haifar miki da kwanciyar hankali. Kada wani abu ya rufe miki zuciya ki zarge ta da abin da bai dace ki zarge ta da shi ba." Gaba ɗaya ta ji takaici da baƙin ciki sun ƙara rufe ta. Maganganunsa ƙara mata damuwa suke yi. Me amfanin abin da yake faɗa mata kan Fatima?
Ta miƙe da niyyar ta fita ya kira sunanta ya ce, "Zauna." Ta koma ta zauna. Tana kallon sa ya ce, "Ummi, ya zama dole in miki godiya domin kin taimaka min a kan Fatima. Zuciyarta ta karkata a gare ni, ta amince ta amshi soyayyata duk da cewa wasu abubuwa suna firgita ta, waɗanda su ne suka hana ta sakin ranta sosai ta bani haɗin kan da ya dace. Ina miki godiya ne Ummi saboda kin taka muhimmiyar rawa a kan hakan." Ta yi masa wani irin kallo cike da mamakin abin da yake gaya mata. Ba ta son ta yi kuka, saboda lokacin kuka ya wuce a gare ta. Ta daɗe tana kuka a kan Khalifa, lokaci ya yi da za ta daina kukan. Da a ce kukan zai mata maganin damuwarta da ya yi. Abin da ya dace da ita shi ne ta nema wa kanta mafita kawai ko ta wane hali. Ta dubi Khalifa ta ce, "A taƙaice dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Fatima ta amince da soyayyarka ko?" Ya amsa, "I, haka ne, abu guda ɗaya zuwa biyu ne damuwarta, ke da Musbahu. Tana jinjina yadda za ku kalle ta. Shi ya sa na kira ki yanzu don in roƙe ki, ki nuna wa Fatima ba komai, kuma ki saki ranki sosai da ita kamar yadda kuke rayuwa a baya. Yin hakan ne kawai zai sa ta kwantar da hankalinta ta bani haɗin kan da nake buƙata." Kai Khalifa da wauta yake. Abin da Ummi ke faɗi a ranta kenan. Ko da yake gani yake yi ya fi ƙarfin komai. Tabbas Khalifa ya raina ta, shi ya sa kowane irin ɗanyar magana sai ya tare ta da ita. To kuwa za ta shayar da shi mamaki daga shi har Fatima da iyayensa masu son zuciya. A fili kuma dubansa ta yi ta ce, "Kar ka damu, zan yi yadda ka ce." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode Ummi, zan miki kyauta mai ban mamaki." Tsakiyar dare Ummi ta kasa barci tana tuna abubuwa iri-iri, ta saka wancan ta kwance. Tun tana ganin auren Fati da Khalifa ba mai yiwuwa ba ne har nesa ta fara matsowa kusa. Abin da ya faru da ƙarfe 10n dare yau ne ya tabbatar mata da haka. Wato ta zo za ta shiga ɗakin Mama ta tsinkayi muryar Mama da Anty Sadiya suna hira da ɗaga murya sosai. Anty Sadiya ce take faɗin, "To wai Mama, idan Allah ne ya ƙaddara Fatima matar Khalifa ce fa? Kin san dai babu wanda ya isa ya shirya wannan al'amarin sai Allah ko? Tunda ita kanta yarinyar ta amince, to meye na damuwa? Kin san babu yacce za a yi Abba ya sauya ra'ayinsa, kada ki jawo abin da zai zamo na rigima." Mama ta ce, "Haba Sa'adiya, yanzu ko a hankalce wannan ya yi daidai? Da kunyar son da Ummi ke masa zan ji ko da Malam Musbahu?" Anty Sa'adiya ta ce, "Duk ki kwantar da hankalinki, ki ƙaddara cewa Allah ne ya ƙaddara faruwar hakan, ki toshe kunnuwanki daga duk wani surutun mutane. Idan kika biye wa mutane babu wani abin alkhairi da za ki ƙulla a rayuwarki. Ki ƙyale shi ya aure ta, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ita ma kuma Ummi Allah ya ba ta wani, haka shi ma Musbahun." Abin da Ummi ta ji Mama ta faɗa ne ya ƙara tsinkar da al'amarin. Cewa ta yi, "Sa'adiya, ni na ma fi so Khalifa ya auri Fatima fiye da kowacce mace. Saboda tarbiyyarta da nagartarta, na san insha Allahu zai yi alfahari da aurenta. Allah ya sa haka shi ne ya fi alkhairi." Anty Sadiya ta ce, "To Alhajin ya yi wa mahaifin Fatimar magana? Ni na fi son a yi komai a gama, hankalin kowa ya kwanta." Mama ta ce, "I, da magaribar ɗazu ya ce idan ya fita masallaci zai yi wa Malam maganar. Zan tambaye shi in ji yadda suka yi. Na san dai da wahala in za su ƙi." A hankali Ummi ta ja jikinta ta dawo ɗaki, zuciyarta na azalzalar mata tamkar za ta fashe. Ta buɗe wayarta ta binciko wani kyakkyawan hoton Khalifa da ta faki idonsa ta ɗauke shi, bai sani ba. Ta ɗauke shi a falo yana sanye da ƙananan kaya da suka matuƙar karɓar jikinsa. Murmushin da ya yi ya daɗa ƙayatar da kyawun hoton. Wata rana ta zauna ta zuba wa hoton ido. Fatima ta iso kanta bata sani ba. Ta jima tsaye tana kallon ta, ganin bata motsa ba Fatima ta zare wayar tana faɗin, "Wa kike kallo haka?" Ummi ta miƙe ta kwanta bisa gado tana dariya ta ce, "Wa kika san zan kalla in ban da sahibina?" Fatima ta dubi hoton ta ce, "Ya yi kyau kam, amma zan baki shawara." Ta ce, "Ta me fa 'yar ƙawata?" Ta ce, "Ummi, ina matuƙar jin tausayin ki game da al'amarin Khalifa. Kina son sa da yawa, kada ki jawo kanki wahala. Yayin da so ya tsananta a zuciyarki, don Allah ki dinga bi a hankali, yacce za ki iya ɗaukar duk abin da zai faru mai daɗi ko akasin haka." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Haka ne Fatima, amma za ki iya faɗa min dalilin da ya sa kika min wannan nasihar?" Ta ce, "Ba wani abu ne ya sa na ce haka ba illa la'akari da yanayin Khalifa. Anya wannan zai tsaya kan mace guda ɗaya? Idan ma bai ce yana so ba sai an ce ana son shi. Wata rana idan bai amince ba wata rana zai amince. Amfanin shawarar da na baki ita ce idan kin bi komai a hankali sai komai ya zo miki da sauƙi." Ummi ta ce, "Fatima, wai don Allah kina ganin zan samu Dr. Khalifa?" Ta ce, "Ummi, wannan labari ne na Allah, kina ganin zan samu? Babu wanda ya isa ya yanke hukunci sai shi. Za ki iya samun sa, za ki iya rasa shi. Ba komai mutum yake nema ya samu ba." Ummi ta rausayar da kai tana ɗan murmushi ta ce, "Fatima, don Allah idan ke ce za ki yi haƙuri da Khalifa a kan soyayyar da nake masa?"
Fatima ta yi dariya sosai ta ce, Ummi, kin gan ni nan wallahi har yanzu ban san meye so ba. Ummi ta fiddo ido, Fati, wace irin magana ce kike haka? Meye matsayin Musbahu a gunki kenan idan dai ba ki san meye so ba? Fati ta taɓa baki ta ce, Musbahu zaɓin iyayena ne, ba na fatan ganin ranar da zan saɓa wa umarninsu, shi ya sa na tallafe shi hannu biyu-biyu kuma na yi ɗamarar riƙe shi da kyau. In dai batun so za a yi to ban san me ake yi idan ana son mutum ba. Ummi ta ce, don Allah Dr. Khalifa ya taɓa burge ki? Ta yi mata wani irin kallo ta ce, ni dai na yarda har zuciyata Khalifa ya isa namijin da za a so shi, ko da na ce ban son sa. Na san cikakken namiji ne kuma na san namijin da zan kalla in ce ya haɗu. Shi ya sa ba ni ganin laifinki don kina damuwa da Khalifa, face ina jan hankalinki don ki ɗauki komai da sauƙi. Ummi ta buga kwafa. Lallai ba abun mamaki ba ne don Fatima ta amince ta amshi soyayyar Khalifa, sai dai ita tana tausaya mata don ba ƙaramin kuskure ta yi ba. Ba ƙaramin tashin hankali Inna ta yi ba lokacin da Fatima da kanta ta zauna tana yi mata wani mamaki wanda ya ba ta mamaki. Kallon Fatin take kamar ba ita ba. Tun tana faɗa har ta dawo yi mata nasiha, amma Fati ta murje idanuwanta. Kukan da take ma yau ba ta yi ba, don tsakaninta da Allah so take Inna ta amince da abin da take faɗa mata. Inna ta yi tagumi tana kallon ta ta ce, maimaita min abin da kika faɗa. Fatima ta ce, Inna ki yi haƙuri, ni na san wannan magana ba za ta yi muku daɗi ba, amma ku yi haƙuri ku karɓe ta a matsayin abin da Allah ya ƙaddara mana ni da ku. Inna, don Allah ki yi haƙuri kada ku yi fushi da ni, ni ma ban taɓa tunanin zan bijirewa auren Malam Musbahu ba, sai a wannan lokacin da na samu kaina a cikin yanayin da ban taɓa tsammani a gare sa ba. Ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana, ganin yadda Inna ta tsare ta da ido kamar za ta shaƙe ta. Fuskarta ta tsuke alamun fushi da zuciyarta ke ciki. Jin shirin ya yi yawa Inna ta ce, ki ci gaba mana tunda ba ki ji kunyar fara faɗar wannan maganar ba, ba wani dalilin da zai sa ki ji kunyar ƙarasawa. Kan Fati na ƙasa bakinta ya mata nauyi ga maganganu na cinta ta kasa ƙarasawa. Bayan ta zauna a gaban Innar ne cike da azamar faɗa ɗin, saboda an ce barin kashi a ciki bai maganin yunwa. A daren jiya ne da barci ya gagari idanuwanta ta kwana tana juyi, kamar zuciyarta ta tsage. Ta yanke shawarar idan gari ya waye za ta tare Inna da maganar. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ita ma a halin yanzu ta san meye so, ta san abin da ake nufi da ciwon so. Bayan ta yi duk sallar asuba ta zauna shiru tana tunanin ta yacce za ta dubi tsabar idon Innarta ta shaida mata cewa su yi haƙuri su ba ta Khalifa, shi take so. Ba wata manufa da ta wuce hakan. Amma akwai tashin hankali mai yawa a cikin al'amarin da ban tsoro. Iyayenta suna matuƙar ƙaunar Musbahu kamar su suka haife shi, ba sa wasa da abin da ya shafe shi, kamar yadda shi ma yake matuƙar son su da kula da al'amuransu. Ko da su suka haife shi ba zai yi musu biyayyar da ta fi haka ba. Ko da yaushe Malam ya shiga ya fita maganarsa Musbahu. Duk abin da za a yi a gidan Musbahu ne zai ce ya yi, shi kuma ba ya ƙasa a gwiwa gun aiwatar musu da abin da suke so, ko meye shi kuwa.
Wanda ya sani ba, ba mai cewa Musbahu ba ɗan gidan ba ne. Ta ina iyayenta za su amince da damuwar Musbahu, damuwa kuma irin wannan? Idan Fatima ta kalli girman son da take wa Khalifa sai ta tuna matsayin Musbahu a gun iyayenta. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne yanzu ta ce za ta juyar da ra'ayin iyayenta daga auren Musbahu zuwa Khalifa. Tana cike da wannan rashin ƙwarin jikin da karayar zuciya ta ci gaba da ƙulla shawarwarin yacce za ta tunkari Inna da maganar, kafin ma Malam ya ji, wanda ya fi kowa son Musbahu. Da gari ya gama wayewa ta fito tsakar gida, duk sanda suka haɗa ido da Inna sai gabanta ya faɗi. Lokaci-lokaci takan faki idon Inna ta goge ƙwallar da ke taruwa a gefen idonta. Innar ce ta gaji ta kira ta ɗaki ta zaunar da ita ta ce yau sai ta gaya mata abin da ke cin zuciyarta, wanda ya sa ta daina walwala, ta mayar da kanta kamar baƙuwa a gidan. Da farko shiru Fatin ta yi tana sharar ƙwalla. Inna ta ce, uhum, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Babu abin da zai sa ki tashi a gun nan sai kin min bayanin abin da ke rufe cikin zuciyarki. A ƙofar gida Malam Musa Alhaji Muhammad mahaifin Khalifa ne, zaune kan tabarma. Shi ma Malam ɗin suna hira, Musbahu ya fito musu da kunun ayar da Inna ta haɗa musu. Ya yi sanyi sosai yana ta ƙamshin kayan yaji. Suna sha suna ci gaba da hira. Abba yana son gaya wa Malam abin da ke tafe da shi kunya ta kama shi. Ya rasa ta ina zai faro maganar. Bai yi tunanin zai ji nauyin maganar da take ta damun zuciyarsa ba. Bai san me zai ce da Khalifa ba idan ya koma gida a haka. Har suka gama hirar ya bar gurin zuwa gidansu. Ai kuwa Khalifa ya iske shi a falo tare da Mama ta tare shi da tambayar, Abba, ya kuka yi da Malam ɗin? Ya fidda babbar rigarsa da hula ya ajiye ya zauna. Khalifa, na je na kasa gaya masa, ban san dalili ba. Na ji bakina ya rasa yacce zai furta maganar. Khalifa, me zai hana ka daure ka yi haƙuri? Komi na Allah ne. Mama ta yi farat ta ce, yauwa Abba, don Allah ka dinga nuna masa hakan. Irin wannan son kan ba shi da daɗi. Khalifa Ya kwantar da kanshi a jikin kujera ya ce, Abba, ni zan je da kaina in samu malam ɗin in gaya masa. Ni bakina ba zai ji kunyar faɗa ba. Wannan yarinyar ba zan taɓa iya haƙura da ita ba a rayuwata. Don Allah ku yi haƙuri ku ci gaba da taya ni da addu'a. Allah ya sa auren Fatima alheri ne a tare da ni. Ya miƙe zai fita Abba ya ce, ka yi haƙuri kar ka je, zan ƙara yin tunani akan al'amarin. Murmushi ya yi ya fice, yana fitowa harabar gidan ya kira Fatima a waya. Yanayin da ya ji muryarta ya tabbatar ita ma tana fama da damuwa. Bayan sun gaisa ya ce, a ina zan ganki? Ka zo gidanmu kawai, ina son kowa ya tabbatar ina son ka kuma na amince da kai. An gama gimbiyar mata. Inna da Malam zaune a tsakar gida suna hira Khalifa ya musu sallama. Cikin fara'a sosai suka amshe shi ya tsugunna suka gaisa. Nan da nan ƙamshin turarensa ya gama gidan. Farar shadda ce a jikinsa sai walwali yake. Ya ce, Inna, yaya na gan ku a duhu? Ta ce, Khalifa, ai ka san ba kullum suke kawo wutar nan ba. Ya ce, ba injin a gidan nan ne? Suka yi shiru. Ya ce, idan Allah ya kai mu gobe za a kawo muku injin. Malam ya ce, don Allah Khalifa ku daina mana hidima haka, abin ya yi yawa. Ya ce, haba Abba, me ya amfanin arzikin da ba za a taimaki al'ummar musulmi da shi ba? Mu dai a dinga sanya mu cikin addu'a. Yanzu ma buƙata na zo da ita a gare ku. Malam ya ce, in dai bata fi ƙarfinmu ba insha Allahu za mu yi maka, kai da mahaifinka kun fi ƙarfin komai a gidan nan. Kansa na ƙasa ya ce, Baba, ɗazun Abba ya zo gidan nan da nufin isar da saƙon da na turo shi da shi gunka, amma ya koma ya ce min ya kasa gaya ma. Shi ne ni na zo in faɗa maka, kuma ina roƙon alfarmarku. Malam Musa ya yi murmushi, amma Alhaji ya bani mamaki. Yanzu har akwai abin da zai ce ya ji nauyin gaya mana? Ni da shi ai mun zama ɗaya. Faɗa min Khalifa, ko meye in dai mallakina ne zan maka shi. Khalifa ya ji sanyi a ransa. Gwiwarsa ta ƙara ƙarfi ya ce, Baba, auren Fatima nake son ka bani. Gumi ya shiga karyo wa Malam, kansa na ƙasa ya yi shiru ya kasa magana. Ita ma Innar shirin ta yi yayin da Fatima ke cikin ɗaki a zaune tana jiyo su, sai gabanta ke faɗuwa. Zuwa can Malam ya ɗago kansa ya ce, ikon Allah Khalifa, ban taɓa zaton buƙatar da za ka zo min da ita ba kenan. Ko da yake ba abin mamaki ba ne don ka so Fatima, Allah ne mai haɗa zukatan bayinsa su so juna, kuma na ji daɗi sosai, na gode da son da kake wa Fatima. Amma ina baka haƙuri, na riga na ba da Fatima, a inda ba zan iya karɓo ta in baka ba. In ban da haka wallahi zan baka Fatima. Khalifa, ka yi haƙuri, insha Allahu za mu yi ta maka addu'ar Allah ya baka matar da ta fi Fatima. Khalifa ya shiru kansa na ƙasa. Lokaci-lokaci yana sharar gumin da yake tsatsafo masa. Gidan ma ya tsit kamar ba kowa a gidan. Daga bisani ya miƙe da ƙyar, ko'ina a jikinsa ya yi mai nauyi. Ya ce, to na gode Baba, Allah ya sanya alkhairi. Malam ya miƙe ya biyo Khalifa ƙofar gida suka tsaya. Malam ya ce, Abubakar, ina matuƙar baƙin cikin hana ka auren Fatima, amma ka yi haƙuri, Allah ne bai sa matarka ba ce. Akwai abubuwa da dama da Allah kan jarabci bawansa don ya gwada imaninsa. Idan ya jure ya haƙuri sai Allah ya sa ya musanya mai da abin da ya fi wannan alkhairi, sakamakon haƙurin da ya yi da abin da Allah ya jarrabe shi da shi. Duk ƙoƙarin da Dr. Khalifa ya yi na mayar da hawayen da suka taru a idonsa don kada Malam ya gani, abin ya ci tura, domin sai da ya dinga sharar ƙwalla yana jan numfashi da ƙyar. Daga ƙarshe kasa ci gaba da tsayuwa ya yi sai durƙusawa ya yi. Hankalin Malam ya tashi sosai, tun yana iya magana har ya yi shiru ya zura wa Khalifa ido. Ya ji tausayinsa a wannan lokaci, tausayi mai tsanani. Zuwa can Khalifa ya tashi ya tafi gida ba tare da ya ƙara cewa da Malam komi ba. Malam ya jima yana kallon sa, sannan ya shige cikin gida. Ya iske Inna ita ma nata jikin a sanyaye. Ya zauna ya ce, kai, yaron nan da gaske yana son Fatima. Ita ma tana son sa Malam, Inna ta faɗi tana kallon sa. Ya ce, wani irin tana son sa kuma da maganar Musbahun a kanta take son wani? Ta ce, wallahi ko Fatima ta yi abin da ban taɓa zato ba a yanayin rayuwarta. Ta dubi idona ta ce a yanzu ita Khalifa take so, tana son mu fasa ba Musbahu aurenta mu ba ta shi. In har da tana son sa za ta yi haka? Tunda ta gaya min wannan maganar jikina ke rawa, hankalina ya tashi sosai. Ni dai yin wannan rana na yi shi ne kawai, amma zuciyata tana cike da sarƙaƙiya da damuwa, saboda Fatima ta ban mamaki ta bani tsoro. Duk abin da Fatima za ta buɗe baki ta yi magana a kansa ba ƙarami ba ne. Tana da kunya sosai da zurfin ciki. Tunda har ta iya magana to da gaske tana son Khalifa. Yawan kukan da take yi shi yake daɗa ɗagan hankali, har na rasa yacce zan ɓullo wa lamarin. Malam ya ce, amma wannan zancen banza ne, ni za ta mayar ƙaramin mutum. Sa rai da ci shi ke jawo jin yunwa. In bar ta ta sa soyayyar tasa, ai ba za ta ɗaga hankalinta a kan shi ba. Tun yaushe aka sa wa Musbahu rai da batun aurenta? Ya saki jiki ita ce matarsa, kawai sai ta dawo ta ce ga wanda take so. A gun nan na faɗa mata idan ba ta son Musbahu ba zan mata dole ba. Ta ce ta amince. Yanzu ya kike zaton mutane za su ɗauke ni idan na fasa ba Musbahu na ba Khalifa? Kwaɗayi?
Babu ta inda zan fidda kaina a gun Musbahu da 'yan uwansa da sauran jama'ar gari. Na so wa kaina zagi. Inna ta ce, wallahi Malam ni ma ban goya mata baya ba, don na san son zuciya ne ƙarara ta zo da shi. Haushi ya ƙara kama Malam ya ƙwala wa Fatima kira. Ta fito tana raɓe-raɓe ta tsugunna ya buga mata harara ya ce, na fahimci cewa ke ce kika ba Khalifa fuskar ya zo gidan nan ya zo min da batun aurenki, alhalin kina sane da Musbahu. Kin ba ni mamaki Fatima. Ban taɓa shakku a kan lamarinki ba saboda biyayyarki gare mu. Kada ki ba mu kunya, kada ki ja abin da zai ja mana damuwa alhali muna zaman mu lafiya. Fatima ta yi doguwar ajiyar zuciya ta ce, ku yi haƙuri Baba. Ni ma ban yi tsammanin zan wayi gari cikin wannan yanayin ba. Ni kam ina son Khalifa, don Allah ku ba Musbahu haƙuri. Salamu alaikum. Muryar Musbahu kenan suka ɗaga kai a razane suka zuba mai ido. Fuskarsa a cunkushe ya zauna jagab kusa da Malam. Muryarsa na rawa ya ce, Baba haƙiƙa na ji duk tattaunawarku da Fatima, kuma na ji matsayina a gunku. Ba ni da abin da zan ce muku sai godiya. Kyautatawar da kuka mini Allah ne zai biya ku domin don shi kuka yi. Baba na san ina son Fatima soyayyar da ta sa nake jin cewa idan na rasa ta zai wahala in yi aure, domin ban san ta yadda za a yi in so wata mace ba bayan ita. Ko da yake komai na Allah ne, amma wannan soyayyar da nake mata ba za ta sa in aure ta ba, alhalin na san ba ta so na. Ka yi haƙuri Baba ka ba Fatima Khalifa. Cikin zafin rai Malam Musa ya ce, yi min shiru Musbahu, wannan yarinyar ba ta isa ta sauya min ra'ayi ba, tunda tun farko da amincewarta aka sa bikin. Auren nan ƙaddara cewa ma ka auri Fatima ka gama, ranar da aka sanya za a ɗaura wannan auren ba fashi. Insha Allahu za a ɗaura, in dai ka ga ba a ɗaura ba sai dai in ranar ce ta riske ni ba na numfashi. Za a ɗaura aurenku kuma za a kai ta gidanka. A ranar ta haɗiyi zuciya ta mutu a kawo min gawarta. Musbahu ya buɗe baki zai yi magana Malam ya daka mai tsawa ya ce, in dai kai ma ba so kake yi ka ɓata min rai ba ka yi min shiru. Idan Allah ya kai mu gobe ka je ka amso katunan ɗaurin auren a kai wa kowa ya tashi ya fice. Musbahu ma ya bi bayansa. Ita ma Innar ta shige ɗaki ta bar Fatima tana kuka. Tunda take ba ta taɓa ɓata wa iyayenta rai ba ballantana su yi fushi da ita sai yau. Shin me ya shiga zuciyarta ne ta sauya haka? A duk lokacin da ake magana soyayyar Khalifa ce take ƙaruwa a zuciyarta, kamar ana hura mata wuta. Idanuwanta suka kaɗa jawur, ta rasa yacce za ta yi da soyayyar Dr. Khalifa. Ta gama rufe mata zuciya. Ji take kamar ba za ta iya rayuwa ba in ba shi. Gabaki ɗaya ta watsar da batun Ummi, ta kanta kawai take. Tana ji a ranta in dai ta auri Khalifa duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Iyaka dai Ummi ta daina kula ta, ita ɗin dai tana tare da Khalifa. Buƙatar zuciyarta ta biya. Matsalar ta yanzu iyayenta, waɗanda sun ɗau zafi da yawa. Tun da ta ɗaga kai ta amsa sallamar Musbahu, haushi ya ƙara kama ta ta bi shi da ido. Har ya tsuguna gabanta ya ce, Fatima. Bata amsa ba sai kallo ya ce, ki yi haƙuri. Ta miƙe ta shige cikin ɗakin. A zuciyarta tana faɗin, ai kai haƙuri ya kama ba ni ba. Musbahu ya yi zaman dirshan a gun ya zube tagumi da hannu bibbiyu. Shin wane irin ibtila'i ne ya same shi haka? Da can bai rasa Fatima ba sai da ya gama sakin jiki bai da mata sai ita. Ya kasa juriya ya bi ta ɗakin nasu. Ya iske ta a kwance tana kuka. Ya ce, Fatima baki min adalci ba, don Allah ki kwatanta idan ni na yi miki haka za ki so? A ce a irin wannan lokacin in ce na fasa aurenki wata zan aura. Ya tsugunna a gabanta, kamar mai neman gafara ya ce, don Allah Fatima ki taimake ni, wallahi ba ƙaramin so nake miki ba. Ni ban isa in ce kwaɗayin duniya ne ya sa kike son Khalifa ba. Idan akwai kwaɗayi ba za ki tsaya a kaina ba. Masu kuɗi da yawa sun ce suna son ki ba ki ba su haɗin kai ba. Fatima ba ta yi niyyar yi wa Musbahu magana ba, don ita kanta ta san ba ta da abin da za ta ce masa. Amma a bisa wannan maganar tasa ta ji ya dace ta ce wani abu a ƙoƙarinta na samun mafita. Ta ce, na gode wa Allah da ya sa da kanka ka yi min shaidar ba kwaɗayi ya sa na ce ina son Khalifa ba. Ka san cewa soyayya ce don Allah. Ina son ka yi haƙuri ka yi min adalci. Soyayya Allah ne mai sanya ta a zuciya ba mutum ba. Ya katse ta zuciyarsa cike da ɗaci ya ce, Fatima, ki fito a gaban idona kawai ki ce ba kya so na, Khalifa kike so. Na gode Fatima, na gode. Ya miƙe da sauri ya fice yana goge hawaye. Fati ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwa wannan lokaci Ummi ta tabbatar Fatima ta daina yi mata aikin komai, ita take wa kanta. Ta fahimci soyayya suke shimfiɗawa da Dr. Khalifa ta gaske, duk da cewa rigima ake tafkawa a gidansu. Ga katunan ɗaurin auren yau an fito da su har an kawo na Abba gidan. Aƙalla kwana 3 kacal ɗaura auren Musbahu da Fatima, har takaici da kishi ya yi wa Ummi yawa. Yaudara ita take fassara Fatima ta yi mata tun da gashi ta fita hanyarta, tun da gashi Gaba ɗaya ko neman ta ba ta yi. Lallai mutum abin tsoro ne. Ta iso gidansu da katin ɗaurin auren ta nuna wa Hajiyarta ta ce, to ai zance ma ya ƙare, in dai aka mata aure aka kai ta ɗakin mijinta ai dole Khalifa ya haƙura da ita duk maitarsa. Ummi ta ce, kayya dai Hajiya. Khalifa yana son Fatima, in kin ga abin da yake nunawa za ki yi mamaki. Ta ce, duk ihu yake yi bayan hari, shi zai ba wa kansa auren nata? Ki kwantar da hankalinki, Malam yana nan yana buga mana aiki da ƙafarsa, Khalifa zai zo gidan nan. Ita dai Ummi hankalinta ya ƙi kwanciya, son da Khalifa ke nuna wa Fatima kaɗai ya ishe ta takaici. Ita ko kallon ta ba ya yi, tamkar ba aiki ake yi a kansa ba. Ummi ce take sha'aninta, Khalifa bai san an fara rabon katin auren Fatima ba, sai da yamma da ya dawo daga asibitin su Dr. Hafiz ya iske katin a hannun Abbansa. Yana karantawa ya zube a gun. Abba ya tashi a firgice yana jijjiga shi tare da kiran sunansa da ƙarfi. Ina Khalifa ko motsi bai yi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.